Kun ji barayi, kun ji azzalumai. Ashe mutanen nan barayi ne, sun daɗe suna sata a cikin asirrance, suna amfani da gwamnatance. Ana zargin da iyalan Trump da sata sama da dala biliyan 3 a yanzu haka. Sun yi sace-sace, ba iyaka sata ba, har da cutar al'umma sun yi. A farkon tenure lokaci, a tenure ta biyun nan, lokacin da aka rantsar da shi, ya fitar da wani coin mai suna Trump, inda al'umma suka je suka sa ɗabbin maƙudan kuɗaɗe. Exchangeoji da dama sun sassa wannan coin ɗin nan, wanda har daga ciki har da Binance a ciki. Kaɗan kurin da ka sa shi, bai fi 'yan watanni ba, duk gabaki ɗaya coin ɗin ya crashing. A wannan yaƙe-yaƙen da ake yi, kun san akwai trading da ake yi na farashin oil, wanda sai ku zo Donald Trump ya ce muku Hormuz ya buɗe. Daga ƙarshe in Hormuz ɗin ya buɗe, sai a ga farashin mai ya yi ƙasa. To su kuma sun je can sun yi gambling akan cewa sun pretend cewa tabbas farashin mai zai yi ƙasa. Ana amfani da presidency na ƙasar Amurka. Trump yana amfani da wannan damar tasa yana azurta iyalansa. Ɗansa ma yanzu an ce yana da kimanin kuɗi sama da dala miliyan 50 tun lokacin da babansa ya hau wannan mulkin. Manyan 'ya'yansa mazaje duk sun mallaki kuɗaɗe sama da dala biliyan ɗaɗɗaya a cikinsu. 'Yarsa mace ita yanzu kanta ma har wani siyan island take na sama da dala biliyan 2. A yanzu haka Trump ya samu ƙarin kuɗi kusan sama da dala biliyan 5, wanda 'yan kwanakin nan ma ya je ya sassayo wasu abubuwa na trading haka wanda bai zo ya bayyana su ba, inda ƙarshe ta kai ta kawo ma da yake abubuwan suna da tsada. To amma sai aka ci tararsa, tare da aka ci shi tara ce ma ta rainin hankali, ba wani tara ce mai yawa ba, aka ci shi ta dala 200. Yanzu dai su dai wa'annan sun mai daga baki ɗaya gwamnatin ƙasar su wajen cinikayya da sai da bayanai masu amfani wayanda masu kuɗi suke amfana, su dinga juya tattalin arzikin gwamnatin Amurka. Crypto suna juya shi, stock market suna juya shi, duk wani market da ka sani wanda a intanet ake yin shi, yanzu Trump da iyalansa su suke jujjuya irin wayannan. Yanzu wannan hukuncin da ake tuhumar Trump da iyalansa hukunci ne zazzafa, wanda yanzu idan ya sauka a mulki zai
Jama'a, yau wata 3 cicif da fara yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila. Jama'a, ƙasashen Turai sun yi Allah wadai da harin da ƙasar Iran ta kai Kuwait. Jama'a, sun yi Allah wadai. Jama'a, shugaban ƙasar Rasha ya gargaɗa Amurka da Isra'ila. Amurka da Isra'ila da Iran kar su koma yaƙi. Shugaban ƙasar Rasha ne faifa da wannan magana, amma su wannan shugabannin na ƙasashen Turan nan wani irin shugabanni ne? Duk abin da ake zargin su da rashin dattako da tsoro da munafurci, ba abin da ba wani shika-shikai da ba su cika ba. Lokacin da Amurka ta kai wa Iran hari, ta kashe mata sojoji a kusa da mashigar Hormuz, babu wata ƙasa a cikin wayannan ƙasashen Larabawan da ta fito ta yi Allah wadai da wannan harin da Amurka ta kai. Amma Iran ta mai da martani, su kuma sun zo sun fito suna Allah wadai. Haka kuma suka wancan karan lokacin da aka fara yaƙin. Da ke mutsiyata ne marasa albarka, ba sa neman albarka, sunan musulunci ko suke ansawa, amma ba sa kishin yan uwansu musulmai. Wannan ƙasashe, duk da ba za mu gajiya ba, yan uwanmu ne ku musulmai, muna addu'a Ubangiji Allah ya ganar da ku cewar ƙasar Amurka ita ce bare, ƙasar Isra'ila ita ce bare. Duk da ƙasar Amurka ta dage ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Laraba sai sun anshi ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa. Kun san cewar wasu daga cikin ƙasashen Larabawa ba su yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, kamar yadda Isra'ila ba ta yarda da Palestine a matsayin ƙasa ba. Wannan abun Amurka tana son ta amfani da wannan damar wajen tirsasawa ƙasashen Larabawa sai sun gamsu cewa za su yi hulɗa ta kafaɗa da kafaɗa da wannan ƙasa ta Isra'ila, la'ananniyar ƙasa wannan suke zaluntar mutane, 'yan fashin duniya, 'yan ta'addan duniya. Amurka da Isra'ila dai a yanzu sun zama duniya fitina, sun zama fitina. Duk wani tashin hankali za ka su suke ƙirƙiro shi. Jama'a, abin da muke magana a nan shine idan ƙasar Iran za a kai mata hari, wayannan ƙasashen su kasa cewar Allah wadai, kuma a kai wa Iran hari su kuma su ce Allah wadai, ko kuma Iran ta kai hari su kuma su ce Allah wadai, to sun cika matsiyata. Muna addu'a Allah ka shiryar da su baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu da
Kai, kai, kai! Rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ƙaddamar da harare akan rundunoni da sansanonin sojin Amurka guda ɗaiɗaiɗai 21, 21 a cikin minti 40. Mafi muni shine akwai na Fifth Fleet na sojan Amurka da ke Bahrain a Manama. Sannan kuma akwai wanda ya fi kowanne muni ma da asara, shine na Al-Azraq Air Base, wanda sansani ne wanda Amurka take tara jiragen F-35.
Babu inda a yankin Gabas ta Tsakiya Amurka ke tara jiragen F-35 sai a wannan wurin. Mafi yawa jiragenta na F-35 a nan suke. A ƙasar Jordan kenan, Kuwait, Qatar, Bahrain, duk sansanin da wanda ke teku, rundunar sojan Iran ta kai musu hari, ta yi kaca-kaca da wuraren. Daman Iran ɗin ta ce Amurka muddin ta kai mata hari fa na ramuwan gayya a kakkaɓo mata jirgi guda ɗaya na Apache, to Amurka za ta yi asaran jirage masu yawa. To yanzu ana maganan jiragen F-35 akalla guda 10 sun lalace gaba ɗaya har abada, banda sauran ƙaddarori na rundunar sojojin Amurka da ke sansani guda 21 a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga nan na sa muku wannan, ba ruwa ba ne, makamai ne da ke wucewa ta Basra. Shine mutanen Iraki suka ɗauki hotuna suna nuna ma duniya, har Almayadin English suka samu suke nunawa. Ku je Play Store sauke manhajar mu ɗari mana sai da data mai araha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Yanzu Amurka tana assessing damage ɗin da ta yi. Har yanzu ko fadan shugaban Amurka ba su ce komai akan hare-haren da Iran ta kai.